Jama'a masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Haka ma wasu ma'aikatan sukan shigo domin bayyana tsare-tsaren ma'aikatansu daban-daban. Shirin Siyasar Mu a Yau da yakan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar da aka saba, inda yau shirin zai karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi wato tsokaci, musamman ma tsokaci akan wato kalamai na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya yi a daren jiya a lokacin da yake ganawa da manema labarai, wanda kuma hakan shine karon farko tun daga hawarsa mulki tun lokaci, wato tun ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023, inda ya yi wasu jawabai, wasu tuni wasu suka fara mai da martani, inda suke ganin cewar shugaban ya yi amfani da wasu kalamai wanda babu tausasawa a ciki ko kuma na lallashi, wanda shugaban ƙasa ya bayyana wato matsayarsa dangane da batun maganan kudirin haraji, inda yake ganin cewar ba gudu ba ja da baya, domin abun hakan zai amfana, zai kuma tallafa domin bunƙasa harkar tattalin arzikin Najeriya. Me wasu 'yan Najeriya suke cewa? Suna ganin cewar sam wannan doka tunda sun ce ba sa buƙata, me kuma zai sa shugaban kasa ya ƙara dawo da wannan batu? Ba shi kadai ba, wasu ma an ciyo shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio yana magana tare da wato yana magana tare da ƙarfin gwiwa, tare da wato a menene ma za a ce, tare da babu rashin fargaba na bayyana cewar wannan kudiri dole a tabbatar da shi. Haka mun ga wani ma wato a Clark, shi ma ya fito ya ce ya bayyana goyon bayansa. Mutane da dama sun ta kai kawo, an ta kai korafe korafe. Ko a wannan shirin na Siyasar Mu a Yau mun ga kawo mutane daban-daban, masana daban-daban harkokin tsaro da tattalin arziki, masu shiri da fashin baki a al'amura ne da kullum, domin tattaunawa da su a cikin shirin, inda suka warware mana zare da abawa, inda wani yanki suke ganin cewar hakika idan aka tabbatar da wannan tsari zai iya cutar da arewacin Najeriya, inda wasu suna ganin cewar kawai dai ba a fahimci yadda dokar take bane, illa dai kawai wasu kusakurai ne da suke ciki wanda ake ganin cewar za a iya gyara su. Ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, sannan kuma akwai shahararren malamin addinin Musulunci ɗin nan Dr. Ahmad Gumi, da dai wasu wanda ake ganin cewar akwai waɗanda kuma suka yi abun shagube. Amma Sanata Ali Ndume ya zama jarumi ga garbadau wanda ya shige gaba akan cewar wannan abun ba su yadda da shi ba, domin kuwa waɗannan kalamai ne ma ya jawo aka ɗan so a samu wata hatsaniya wanda ya kai ga cewar ana so wato abun ya kusa ya haifar da rarrabuwar kai a majalisa. Duk da ma dai a iya cewa dama gida ɗaya ake, ma'ana ana yin al'amura tare, amma kowa in ya fita daga wannan majalisa ya san gidan da zai je shi ya kwana. Wannan abu ana ganin cewa shin ina gizo ke saka, menene ake ci gaba a cikin kalamai na shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Yan jarida sun yi masa wata tambaya dangane da abin shafi wato a daidaita farashin kayayyaki, ma'ana kayan masarufi. Ya ce baya goyon baya. Me yasa baya goyon baya? Ya kawo irin nashi dalilan. Shin amma a irin wannan lokaci idan aka ce shugabanni ba su karkato da hankulansu dangane da tsaida farashin kayayyaki ba, yaushe 'yan ƙasa za shiga? Domin shi yana magana cewar a samu bunƙasuwar abun watakila shi ne zai daidaita kansa da kansa, amma ai ana buƙatar rigakafi. Me yasa ba za a yi wa tufkar hanci ba a zuwa yanzu tunda ba a samu bunƙasan abin ba? Shin me aka samar wajen bunƙasan harkan abin shafi harkar noma domin ƙarfafa mutane? Me aka yi? Wani gudumawa gwamnatin tarayya take bayarwa wajen bunƙasa harkar noma? Shin takin da talakawa suke yin kuka a kansa a lokacin da suke buƙatarsa ba a lokacin ake kai musu ba, ko kuma iri, ko kuma wasu kuɗaɗe da ake warewa da sunan manoma, sannan kuma wasu mato nomau su kuma su nome kuɗaɗen aljihunansu? Shin a irin haka za a bunƙasa harkar tattalin arziki a Najeriya? Me buƙata, me ake da buƙata a daidai wannan lokaci? Ana da bukatan duk wani abin da ake buƙata a same shi akan lokaci.
Ba kawai a yi noma a baki ko kuma a'a, a yi shi noma a aikace. Su waye manoman asali, su waye kuma masu noman gida? Duk dai waɗannan ababe za a iya dubawa a ciki. A cikin maganar, a cikin jawabin sa ila yau, za mu ƙara iya tsinkayo na cewar shi fa ba zai rage ministocinsa ba. Ministoci zuwa yanzu, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da mutane 48 wanda ya naɗa su a ma'aikatu daban-daban a matsayin ministoci. An yi masa magana, ya ce shi tambaya aka yi masa, ya ce ba shi da niyan wato a rage waɗannan ministoci, domin kuwa kowa ya san dalilin da ya sa ya kawo su, sannan kuma ya san irin ayyukan da suke da haka ba shi da wannan. Amma menene babban abin da ya fi jawo hankalin 'yan Najeriya a cikin jawaban nasa? Batun maganar tallafin man fetur. Domin kuwa mun san cewar turan da ya kama rantsuwar kama aiki a shekarar 2023, ranar 29 ga watan Mayu, a ranar ne ya karin kumallo da cire wannan tallafin man fetur din, wanda har yanzu ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin kakanikaye, cikin gararan ba, cikin wato tsadar rayuwa da kuma yanayi, wanda kowa har shi shugaban kasan ya ba da labarin wani abokinsa, amininsa, wanda a yanzu ya gagara riƙe motoci guda biyar kawai saboda me? Saboda tsadar man fetur. Waɗannan batutuwa su ne za mu mai da hankali a kansu bayan shimfiɗa. Bakon namu ne yau, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Waɗannan su ne za mu yi tsokaci za mu yi akan wato kalamai na shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya yi su a birnin wato Ikko da ke jihar Lagos. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo kai ta kallon Mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa ta
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa ta
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari, Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Arewa.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa ta
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa ta
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari, Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Arewa.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa ta
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa ta
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari, Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Arewa.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa ta
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kamar da na shaida muku, a yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa. To alhamdulillahi, za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne, amma na farko bari mu fara da kallon jawabin da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya da manema labarai jiya a Iko, birnin Lagos, inda wannan tattaunawa ta 'yan jarida wannan shine karon farko. Sun yi masa tambayoyi daban-daban, amma daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali abubuwa guda biyar ne. Na farko, batun maganar tallafin man fetur, batun maganar dokar haraji, batun hauhawan farashin kayayyaki da kuma daidaita su, sai kuma batun maganan a wato ministoci. A ciki an tambaye shi batun maganar ya yake ji ko kuma ya kalli daga cire tallafin man fetur zuwa yanzu. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce baya da na sani kuma bai taba da na sanin cire tallafin man fetur ba, domin shine abin da ya kamata. Ya kamata ma 'yan Najeriya ma'ana su saba da yanayin da suka samu kansu, ma'ana su saba kan lokaci ya zuwa gaba kuma su saba ba a samu matsala. Ya kake kallon waɗannan jawaban da ya gabatar kafin nan mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya mu ci gaba da yin magana a kansu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abdul Fatah, wannan ba wani sabon abu ba ne ba a gare mu. Tun da dama mun sha magana akan haka, kuma mutum ne dama ne da na faɗa mai yana da taurin kansa, yana da kuma halin kona koma menene ya faru ya faru kawai. So wani abu ba sabon abu ba ne ba. Mutanen Najeriya dai su zauna da shirinsu.
Na me kenan?
Su sani cewa wannan mutumin ba ya zo musu domin gyara ba ne ba. Ya zo domin ya gyara kansa ne, domin ya gyara wa kansa hanyarsa da al'amarinsa. So da ya ce ba zai bai da na sani ba a cire tallafin mai, ba mu ce ya yi da na sani ba, amma ya kamata ya rinka tattausa kalamansa a matsayinsa na shugaba. A matsayinka na shugaba, ka jefa mutanenka cikin halin fitina da tashin hankali da yunwa. Ya kamata in aka kira ka a media chat irin wannan, ya kamata akwai kalaman da ya kamata ka tausasa su, ka nuna musu laduba na yadda za ka fitar da su, ka yi bayani a kansu. Ba ko rashin iya magana ne ko kuma hakan yake daman hakan ya buƙata kuma hakan yake so, sakamakon Turawan abin da suka gaya mai yayi shi yake yi. Yawwa, cire tallafin mai ba a hana shi ya cire ba, amma cire tallafin mai yana da hanyoyi da dama, kamar yadda na gaya tun farkon wannan abin da mulkin nasa.
Akwai hanyoyin da ya kamata a bi.
Yawwa, akwai hanyoyi da ya kamata a bi, da an bi su da duk wahalan nan ba za a same su ba. Kuma a da yadda aka tambaye shi, ya kamata ya ce ya fara ba mutanen Najeriya haƙuri tukunna da irin rayuwar da ake ciki tukunna, sai ya kawo da goyon baya da waɗansu abubuwa da ya biyo baya, ya ce musu ga abin da ya kawo. To babu wani abin da ya faɗa, babu wani abin da kawai da buɗan bakin zai ya ce bai yi da na sani ba, kuma ba zai yi da na sani ba. So kaga 'yan Najeriya yana nuna muku cewa bai yi da na sanin saku a wannan fitina ba, kuma ba zai yi da na sanin ba, kuma a kullum zai ci gaba da saku. So saboda haka sai ku kiyaye.
To mu kalli turmutsitsin da ya faru a makon da ya gabata a wajen rabon abinci, wanda bincike ya tabbatar da cewar an samu akalla mutuwar mutum 60, wanda wannan turmutsitsi ya faru. An yi masa tambaya dangane da wannan, ya ce wannan laifi laifi ne na masu wannan rabon abincin da suka yi, ba su bi tsari ba, don haka komi yana iya faruwa. Don haka ya gargaɗi mutane, musamman idan za a ringa irin waɗannan taruka, da a ringa tabbatar an gayyaci 'yan sanda da motar ta kwana da dai makamantansu.
Wanda shi dan takarar jam'iyyar PDA Labour Party, wato Peter Obi, shi ma ya mai da martani lokacin da ya ji shugaban 'yan sanda yana wannan magana, yana gargaɗi masu shirya taruka irin wannan na rabon tallafi, ya kamata a dinga sanarwa jami'an tsaro su dinga zuwa wurin da dai makamantansu. Wanda ya mai da martani ya ce abu ne mai kyau, amma dai wannan zai sanya gwiwar masu rabon irin waɗannan tallafi din. Ko shi shugaban ƙasa ya ba da labarin cewar a shi ma a gidansa sama da shekara 20 yana raba irin wannan tallafi din, wanda ba wani abun da ya taba faruwa irin wannan, ya ce saboda kyakkyawan tsari irin nashi. Me za ka iya cewa?
To, ni a kullum ina da tunani mabambanci da irin wayannan rabe-raben kayan abincin a irin abubuwan da suke yi. A ni tunani na fa, a kuma gani na, a tsari na, a yadda nake hange, ba wai an haramta ba ka rarraba kayan abinci a matsayinka kana da shi, kana da halin da za ka yi wa mutane. In akwai tsarin da sauƙi za ka iya yi, amma kada mu mutane talakoki yan uwanmu mu zama ci ma zaune kawai, sai abin da lokacin da rabo ya zo za mu je mu yi ta warwason abin da ake rabawa. Mu kasance masu tunani. In muka yi koyi da ma'aikin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka ce mai sadaka ne, wani bai karɓa. Ko ba haka ba? Saboda yana da tsari, yana da koyarwa da ya bamu a kai. Akwai mutane da ya kamata a bawa miskinai, akwai mutane da ya kamata a bawa. To amma saboda halin da gwamnatin ta jefa ƙasar a ciki, ta talauta Najeriya, ta talauta mutanen ƙasa, ta talauta kowa da kowa, ta mai da mutane manyunwata, mabarauta.
Ita gwamnatin tarayya?
Gwamnatin tarayya. So shi yasa suke amfani da wannan abun suna bawa mutane, suna yin abin da suke. So ni kuma a tunani na gaskiya ya kamata a ce mutane mu rinka koyi, mu rinka kyautata niyyarmu. Ba wai raba kayan abinci bai da kyau ba, amma wani lokacin ya kamata a ce kamar yadda Allah ya ba mu umarni mu fitar da zakka, yadda zakkan ya bada ita a fitar, aka ce in ka za ka fitar da zakka, ka dunkuli kuɗin, in so samu ne ka ba wa mutum ɗaya, yadda in kuma kuɗin na da yawan da ya fi ƙarfin za ka iya raba mutum 10 ko 100, ka raba musu yadda za su ja jari, yadda shekara na zagayowa su ma za su iya fitar da wannan. Kaga ka fitar da mutane da yawa cikin wannan ƙangin talauci da abin nan ne. So amma ba ma yin abin da ya koyarwan. Mun ɗauki namu son ran mun saka kawai domin kawai a ganka a midiya, a ganka a duniya kana raba abinci. Wani lokacin abincin bai kai ya kawo ba, sai ka ga mutane an tara bila adadin mutane, ana ba su wani ɗan gwangwani ɗaya, wani gwangwani biyu na kayan abinci.
Wani ma Kullin leda.
Wani kullin leda, in ka gan shi ɗan abin nan, kafin ka ce me, ka jefa mutane cikin hayaniya, cikin warwaso, cikin tashin hankali, har ya kai ga rasa rayukan. So ya kamata a ce akwai tsarurruka, akwai abin nan, ko kuma akwai hukumomin, kamar yadda suka faɗa, akwai hukumomi masu kula da irin waɗannan al'amarin. Yawwa.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli abin da ya shafi dokar haraji wanda ya ja cece kuce, wanda kuma baya ga an ce wannan cece kuce, an ji dai shugaban san dattijai Godswill Akpabio ya ƙara da wannan magana, ya ce sai sun zartas da wannan abun. An je wani kishin kishin cewar shugaban san wakilai yana roƙon shugabanni kafin gabatar da kasafin kuɗi akai, yana roƙon su na cewar a samu a tabbatar da wannan al'amari. An je wani ma daga kudancin ƙasar nan cewar fa su tabbas kar a biya gwamnonin arewa mutum 19 kawai a zuwa na cewa kawai a tabbatar a aiwatar da wannan wato doka na gyaran wato dokar haraji. Shin tunda al'umma, musamman ma gwamnonin arewa su mutum 19 sun haɗu sun yi magana da murya ɗaya, sun ce wannan abun zai cutar da yankin su, me zai na hada a haƙura da wannan doka, wanda kuma gashi shugaban ƙasa ya ƙara maimaita wannan magana, ya ce za a aiwatar da wannan doka?
Abdul Fatah, firan da muka yi da kai akan
dokar haraji,
na gaya maka, mu dai muna ihunmu ne, muna faɗa, muna ta kome, amma babu makawa.
Za su aiwatar.
Zai sun aiwatar, ko muna so ko ba ma so, sai sun aiwatar.
Ko muna so ko ba ma so, sai sun aiwatar.
To amma me yasa tunda mutane ba sa so?
Na mutane suke yi? Ai ba na mutane suke yi ba, suna yi domin ƙashin kansu ne. Mulkin an mai da mulkin, na gaya maka, tamkar gwanda ma a ce mulkin soja ne. Na gaya maka, gwanda mulkin soja da mulkin demokuraɗiyyar da muke yi a zamanin nan da muke a ƙasar nan, saboda mulkin demokuraɗiyyar da muke yi ba ta tsinana mana kome ba illa fitintinu da tashin hankali da kashe-kashe da rashin zaman lafiya. In ka duba duk lokacin mulkin soja, ka gaya min wani tashin hankali da fitina da talauci muka samu kanmu? Babu. Cikin walwala da jin daɗi da annashuwa da jiya komai, ci gaban ƙasa da ci gaban infrastructure an fi samunsa a lokacin soja. Komai da aka faɗa an fi samunsa a lokacin. Kawai su dai kalilan mu 'yan siyasa da muke na gefe, saboda aljihunmu bai laushi yadda muke so, kamar yadda sojoji ba ruwansu da wannan, yusu yusu suke al'amarinsu. Amma yanzu mulkin soja ne wanda aka ce ni da kai muna da baki, za mu iya fitowa mu yi magana, mu yi faɗi abin da ke ranmu in ba a mana daidai ba. Yanzu in ka cika ƙurewa ka faɗi abin da bai maka ba, sai a kama ka ja kulle ka, a batar da kai ma.
To bayan kuma akwai 'yancin faɗin albarkacin baki.
ba A baki ba akwai 'yanci, amma billahi ladi baka da 'yancin da za ka faɗa. So wannan abun ya nuna mana cewa Najeriya ba demokuraɗiyya muke yi ba, kuma ba mu san menene ma demokuraɗiyya ba. Saboda haka mu bar maganan demokuraɗiyya, mu ajiye ta gefe, mu na ko wata wani abin nan din mu rinka yi. Yanzu autocratic muke yi. Let us just continue with that autocratic leadership, mu ci gaba da yi. Duk wanda ya samu ya ci uban kowa. Da haka ne. Amma in har muna so mu gyara, dole ne mu tashi tsaye, institutions ɗinmu dole a gyara.
No.
Ba wani ba ne bai ke sa shugaban ƙasa, mu muke saka shugaban ƙasa da niyyar Ubangiji da umarninsa.
No.
Allah in yi zaka zama, zaka zama. Amma duk wannan abun sanadiyan mu ne sanadin.
Kwarai da gaske.
Mu ne sanadin, mu ne silan, tunda Allah ya ce bai zai sauko ya baka ba sai ya maka sila da wani.
Kwarai da gaske.
To sakamakon haka yanzu demokradiyyar da muke yi ba democratic system muke yi ba, autocratic system muke. So saboda haka a ci gaba ko a gyara, in ma ba a gyara ba, insha Allah nan gaba za mu gyara. Za mu gyara.
To baya ga waɗannan, bari mu kalli ya kafin na mu dawa ga jawabin shi shugaban ƙasa, mu kalli wato ƙungiyar wato a MURIC ta musulmai, inda ta wato ta yi kira, ta yi wato kira da babban murya ga shi ministan birnin tarayya Abuja dangane da dawo wato da sakataren dindindin wato a ma'aikatar wato birnin tarayya Abuja, wato injiniya wato a Hadi, wanda yake daga jihar Gombe, wanda suke cewa ya zama wajibi akan shi Wike fito ya bayyana dalilan da yasa ya dakatar da shi. Sannan kuma in kuma ba haka ba ne, to akwai rashin adalci da kuma rashin wato sanya abubuwa da ya kamata. Idan har ana irin wannan kama karyan da ake zargin shi wato ministan birnin tarayya Abuja ta ƙarƙashin ƙasa da yin son ransa da kuma samun dama a wajen shi mai girma shugaban ƙasa, ana haka, shin kana ganin cewar hakan za ta haifar da ɗa mai ido?
To ai dama ba wai suna so su a haifar da ɗa mai ido ba ne ba. Shi yasa da suka tashi gwamnatin nasu gaba ke ɗayan, ka duba gwamnatin kama karya ake yi. In ba haka nan ba, me na ɗauko Wike ka bashi FCT minista?
Me yasa?
Kuma in ka duba halaye, ai halayen mutum ake duba.
Ba za a bashi ba.
Abdulwahab, ka san ni, na san ka. Ka san irin takadarancin da maybe nake yi, da irin rashin kunya, da irin rashin mutunci da nake wa mutane.
Ma'ana na san ka, na san abin da zaka iya, na san abin da ba za ka iya yi ba.
Yawa, a misalce nake gama. Babu wanda bai san Wike ba. Me ya dalilin da ya sa Wazirin Adamawa ya ƙi ɗaukansa mataimaki?
Saboda irin wannan ɗabi'u.
Saboda irin waɗannan halayen nasa na koka kula shi, in ba shi abin da ya zai wa kansa ba, ba abin da ya dame sa. Kuma halin su ɗaya da abin da shugaban ƙasan yake yi kenan.
Da shi abin in ba su wasu abin da suka yi niyya ba, ba wanda ya sai tangwasa su ya ce musu a'a, ga abin da za ka yi ba. So ko da cire shi da suka yi, suka ba shi suspension, ba a faɗi dalili ba, ba a faɗi me. Ai kafin ka cire, suspending ɗin mutum, ya kamata akwai dalilai. A'a, ya yi ba daidai ba ne ba a ofis ɗinsa. A'a, ya yi maka rashin kunya ne. A'a, ka ba shi umarni ya ƙi. Eh, na san Dr. Hadi mutum ne jarumi, jajirtacce, wanda ya san abin da yake yi, wanda bai yadda ba abin da ba daidai ba ya shiga ya yi shi. Tun yana director engineering na san shi. So sakamakon cire shi, gama tenure nsa da ya yi, shi yasa aka creating wannan office din aka bashi, saboda an san shi da gaskiya da riƙon amana. Ba za ka ji shi a inda babu ba da shi ba daidai ba. Duk abin da za a yi ba daidai ba, to Baya wajen.
Baya wajen.
So shi kuma muke kowa sani yanzu, duk abin da za a yi manipulated din abu, so in nan yake. So maybe ya yi ƙoƙari ya yi amfani da shi ya yi manipulating din waɗansu abubuwa, shi ya ce mai shi bai zai yi ba, saboda na san shi kaifi ɗaya ne. In ya ce zai yi, zai yi. In ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma duk abin da ba daidai ba, ba zai yi ba. So ya ce ba zai yi ba, dalili wataƙila ba wuce wannan dalilin ne ya sa ya dakatar da shi. To ya fito ya gaya wa mutane dalili, kuma a saka a yi kwamiti a yi investigating a gani shin menene dalilin. In abin da ya faɗa daidai ne, haka ne, a gurfanar da shi, A bincika.
bincika.
So saboda haka Wike mun san shi da wayannan ɗabi'u, shi yasa na ce maka bai dace ba ma a ba shafin nan, ko kuma in za a bashi, a bashi da conditions. Za a baka ba wani abu ba, saboda ƙoƙarin ka na ƙoƙarin gyara birane. So za ka gyara Abuja, aikinka kenan, amma akwai limitation naka.
Banda katsalanda.
Banda katsalandan, banda ka bar kowa ya aikin yadda ya kamata, kai ma kai facing aikinka. So abin da muka rasa samu kenan a gwamnatin nan, shi yasa. Yawwa.
To baya ga wannan, idan muka kalli tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyaki, wanda wasu suna ganin cewa watakila aka samu daidaiton farashin kayayyaki, ma'ana price control a turanci, ana ganin cewa hakan zai iya rage wato raɗaɗin da ake ciki, ko kuma za a iya samar da kaya ko ina ka je ka farashin sa guda ne. Amma an yi tambaya, an yi wa shugaban kasa tambaya inda yake cewa shi baya goyon bayan wannan batun, wato tsaye da farashin kayayyaki, kawai a bari dai a samar da wannan yawan samar da abun shine zai kawo saukin sa. Shin ya kalli wannan hujja furuci?
To, Wato Najeriya muna da matsaloli da yawa. Daga kan 'yan kasuwan, masu sayan da sauran manoman. Da in aka dawo ɓangaren kayayyaki, a dukkan Najeriya mun tahallaka a shigo da abu. Kashi 70 da abin da muke amfani da shi a Najeriya shigo da shi ake yi. Ba ma kera shi, ba ma sarrafa shi a Najeriya. In ka je ƙasashen da suka ci gaba shekara 50, 100 da ya wuce baya, suna amfani da price control ɗinsu har gobe har jibi suna amfani da shi. Ba ka shiga shagon nan ka ji bambancin farashi da shagon nan, ba ka zuwa kasuwan nan ka je ka ji bambanci da kasuwan nan.
Duk abin bai ɗaya ne.
Tsari bai ɗaya, kuma al'amarin suna tafiya normal. So mu mun samu wannan sakacin ne tun daga baya. Muka samu sakacin nan. Ai da akwai, mu ma muna da shi. Ka sayo kaza, ga yadda ba a so ka wuce, ka ce ka wuce kaza. Kuma abin da ma Allah ya faɗa da manzonsa, kada kai bayi sa riban da zai kai ka ga halaka. Linka riba, ka linka sa linka, ba shine ci gaban kasuwancinka ba, ba shine ci gaban ka ba, ba shine wai kai za ka yi arziki ba, illa iyaka ya tara maka bala'i.
Subhana.
Cewa aka yi in ka siyo Ka kwatanta, ka ai adalci, ka duba masu sayan, ka duba yanayin rayuwan da ake ciki, sai ka ɗora ribanka daidai yadda za ka iya gobe ka samu na ci da sha da expenses ɗinka a ciki, kuma ka sake koma gobe ka sake siyowa.
ɗan kaɗan
Abin da aka ce kenan, sai ka ga Allah ya albarkaci kasuwancinka. Amma za ka iya zuwa ka siyo wannan abin nan iPad ɗin nan naka a China, maybe ka siyo shi nan komai bai wuce 2,000 ba, ka mai kuɗin mota, ka mai da expenses ɗinka da kuɗin jirginka da komai, maybe ya iso nan komai bai wuce 3,500 ba. Amma ba ka sai da shi ka 3,500, in ka sai da shi 5,000 ai yayi.
Ka ci riban dubu da ɗari biyar.
Ka ci dubu Da ɗaya ka ci yayi. Amma sai ka ga mutum ya ce ina ba zai sai da shi haka ba sai 10,000.
Ca, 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 ca.
Kaga ya linkin ba linkin, ya linka.
Kwarai da gaske.
To kaga a nan wajen nan ake samun matsala. A nan ne ya kamata gwamnati ta shigo, ta san yadda farashin abun nan yake. In ba ta sani ba, akwai kwamiti, jami'ai da za a yi ka abu kaza bai wuce kaza, abu kaza kaza ne, a buhun shinkafa kaza ne, mu muke noma shi a nan, mun noma shi, me yasa shi ya tsada? Taki ne da yanayin transportation. Shine abin da ke sa kayan abinci tsada ai. Misali kayan abinci ko? Gwamnati sai subsidizing ɗin taki, ta dawo da shi ƙasa da farashin da ake amfani na. Baran nan nawa aka sai da taki? Kusan 40,000 da wani abu ko? Ya kamata a ce, bai kamata a ce ya wuce 10,000 ba, 12,000 taki buhu. An sai da shi, mutane sun yi asaya, sun je sun yi noma. Duk da ƙarin kuɗin mai da komai da aka samu, sai a samu motoci a yi transport. Kowane state government suna da motoci kai da suka subsidizing na kwaso kayan abinci zuwa cikin gari. Kana da shi, a kai liaising da mai anguwanka ko kai liaising da kansilonka ya maka hanya, ka baka mota, ka biya dan kalilan abu, a je a ɗauko maka kayan ka kawo maka. Ba faɗuwa ba ne ba. Illa iyaka ana ƙoƙarin gyara tattalin arzikin ne da kuma farashin kayan kada ya tashi. An muku wannan gatan, so saboda haka ko kuma manoma, in kun fitar da kayan nan, kada ku sai tsawwala wa mutane, kada ku sai da shi ya wuce kaza. Kuma dole ne za an yi bincike, an duba, saboda mostly abin da ke kawo matsadan abinci, mutane da suke kwasan kayan abinci su je suna tarawa, ba abin da suke da shi, suna so abu ya kare a kasuwan domin ya yi tsada su fito da shi. So sai a sa musu doka su ma. Ka je ka kwashi kayan abinci ka saka a store ka ɓoye, in ka ɓoye shi, duk lokacin da zaka fito da shi ka sai da shi, bai wuce wannan farashin da ka saye shi, baka isa ba.
Inda an ƙayyade farashi.
An ƙayyade farashi. In ma za kuma za a baka lokaci, in baka fito da shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba, gwamnati na da dama ta je ta balle shagonka, ta je ta fito da shi store ɗinka, fito da shi a sai da shi a wannan farashin, a dawo maka da kuɗinka. Ko gwamnati ta saya ta sayarwa yan kasuwa, aje abin nan ɗin shi. So wannan abin nan ɗin, price control ɗin nan is very important. Ya kamata a ce gwamnati ta duba. In kuma ba za ta bi price control ba, to ta nemi hanyoyin subsidizing din yadda farashin zai stabilizing, yadda kowa ma zai iya sayan abu da zai abin nan da shi. Idan ka duba ƙasashen Larabawa, ko in ce wajen su ƙasashen duniya, abin da shugaban kasa zai je ya saya a kasuwa ya ci, talaka ko ya yake zai iya sai shi ya saya.
Zai iya zuwa ya siya.
Saboda farashin da ɗaya ne.
Na'am, ƙwarai da gaske. Menene ra'ayinka dangane da rage man fetur da aka yi daga 900 da wani abu ko kuma daga 1000 zuwa 935?
To, a rage farashin man ba kowane, ba kowa suka rage ba ai.
Sun ma ce wai ba za su fara sai da wannan a farashin ba sai tsohon kayan su ya kare. Amma kuma abin da zai ba ka mamaki, lokacin da shi shugaban kasa ya cire tallafin man fetur, a ranar kuma aka juya.
To ai shi yasa na ce maka problem ɗinmu Yana da yawa.
Yana da yawa.
Wato 'yan kasuwanmu dukkansu sai dai Allah, amma in ba su yi hankali ba, wanda za su shiga aljanna a cikinsu da Kalilan ne.
Kalilan ne.
Especially masu harkar man nan ba, wallahi Masu harkan mai, kamar yadda wani malami ya ce, wuta suke sayarwa, haka wutan nan za ta cinye su balbal.
Subhana.
To wallahi ba su yi hankali ba, za su toyu a cikin man nan, za a jefa su a ƙona su da shi. Saboda suna azabtar da mutane fiye da yadda baka tunani. Alhamdulillahi, da nake dawowa je daga Kano, dama farkon announcement din da na gani ban ma na gwamnatin ba, na kamfanin Dangote na gani. Kuma yawanci daman mai na MRS nake sha. Saboda shi ne na san cewa yana da reliable source din shi na shigo da mansa daga wajen Dangote. Kuma tunda mun tabbatar da man Dangote shine mai da ya fi kowanne kyau Da inganci.
da inganci.
To ni dama tun lokacin nan nake zuwa in sha mai na, ya fi min. So a Kano ma a yadda na sha shi kenan, 935. So kaga alhamdulillahi, wasu gidajen man na gansu a yanzu 1,100 da naira 30, wasu da 80, wasu da kaza, wasu da 75, haka dai za ka yi ta gani. So
Waiwaya baya, akwai jawaban da ka saba faɗi a nan wajen a cikin wannan shirin. Akwai a makon da ya gabata an jiyo tsohon shugaban majalisar wakilai, sanata wannan Honorable Yakubu Dogara, inda yake cewa matsalan arewacin Najeriya 'yan arewan ne, domin manyan arewan su ne suka kai wannan halin da ake ciki, saboda babu daman da ba su samu ba, amma ba su yi mata abin da ya dace ba.
To maganan shi gaskiya ne. Kuma ka san na faɗa. Kuma kullum ina faɗa.
Kwarai da gaske.
Dole ne a ga laifinsu. Saboda opportunity da Allah ya baku, damar da Allah ya baku, ya baku. Kuma dama lokaci ne. In Allah ya baka dama a lokacin da ya kamata ka yi, ka yi. In bai baka dama ba, in damar ka ta wuce, so babu wadda za ka yi ka dawo da ita. Kaga abin da ke faruwa a Lagos ɗin nan da tax ɗin nan da nan, ba don jinin arewan ba da arewan Najeriya na zuciyarmu ba, wallahi tallahi lokacin zan ce maka daidai ne, yayi daidai ai, saboda mun san abin zai faru. Tun da dadewa mun sha faɗa zai faru. Duk wanda aka ba federal daga Lagos aka ɗauko ta aka dawo da ita Abuja, arewacin Najeriya, tun daga lokacin nan sun sha ɗamara, sun kulla.
Za su dawo da kayansu.
In suka samu dama suka dawo kujeran nan, sai sun nuna mana mu 'yan arewa mu ba komai ba ne ba. Mun sani ba mu sani ba, babu kuma wanda bai sani ba dan arewa.
Abun abu ɗaya yake.
A buɗe yake. Amma saboda menene? Saboda son rai da son abun duniya mun manta da wannan baya, mun fuskanci wannan. Yanzu ga abu yadda abun ya kai ya kama, fi sabilillahi. So saboda haka abin da muke so 'yan Najeriya su sani, 'yan arewacin Najeriya, manyan arewacin Najeriya, gwamnonin Najeriya, in har za ku tashi tsaye, ku tashi tsaye ku gina jihar ku, ku gina. Babu wanda ya hana ku gina jihar ku illa son ranku da son abun duniyanku. In za ku aje wannan ku gina jihar ku, ku gina ta. In kuka gina ta, za ku yi competing da kowane ɗan iska a Najeriya, ba Lagos ba, kowace ƙasa za ku iya competing da ita. Ruwan nan da ake magana, za ku iya janyo tekunku ku kawo shi jihar ku ta inda ba kuke so, za ku janyo shi ku kawo shi. Dubai ba ta da shi. Dubai is a desert country, ƙasar Sahara ne.
Sahara.
Amma ta janyo ruwa, ta janyo teku, ta kawo shi, ta gina shi yadda yanzu komai za ka iya shiga ta jirgi kai abunka. Me dalilin da mu ba za mu yi ba? Me dalili? An fi mu arziki ne? Jiha ɗaya a arewacin Najeriya, arzikin da Allah ya bata wallahi ya fi na yankin gaba ɗaya yankin kudancin Najeriya.
A arewacin Najeriya.
Jiha ɗaya a arewacin Najeriya. To menene da man da suke takama da shi da komai a kudancin Najeriya? Billahi la ilaha, by the time muka fara exploiting din man mu na arewacin Najeriya, shi man kudu karewa da yi. Saboda daman haka yake, sloping yake. Mu namu shi yake gangara. By the time muka yi dredging, muka kai Muka ce za mu yi, muka fara explorating na arewacin Najeriya, na can din zai kafe, ba zai flowing ba. So bayan wannan, ga mu da arziki, su koza, Su menene, su gold, su diamond, su menene, wace tsaya ne, har abin da ma baka san ma akwai ba akwai.
Na ma'adinai.
Duk abin da ake nema a duniya nan, Najeriya, arewacin Najeriya, Allah ya mana arziki. So meye dalilin da mu duk satan ka da za ka yi, duk satan ka ba za ka yi, ba za ka kai Karuna ba kuɗi ba? Kuma ka ga yadda Karuna ya ƙare.
Gaskiya ne.
To menene abin satan? Menene za ka yi da kuɗin? Iyalanka ba, babu mamaki 'ya'yanka ma ba su ci ƙwaya biyu, uku, huɗu, biyar ba. Ka yi yawa shine a ce sun kai 10 ko 15.
Shikenan.
Ina yawancin su matan su na ƙwaya ɗaya ne, ba su wuce ɗaya kamar pastor.
Lalle dai kan.
Ko pastor ma, wayansu pastocin yanzu suna yin mata sama da ɗaya. Da kayi magana sai su ce maka ai rayuwan ne, rayuwan ne, rayuwan ne, kuma kuna nan kuna haifan 'ya'yan.
Ƙwarai da gaske.
In ba ku aure da, in ma ba ku aura ba, za na kuma suna nan zaune.
Na to ba mun waiwaya baya, a makon da ya gabata shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na naira trillions, triliyoyi da yawa. Menene ra'ayinka idan ka bibiyi jawabinsa da kuma yadda kasafin kuɗin ya ƙare, musamman ɓangaren tsaro yana da wato kasafi mai yawa, sannan kuma ɓangaren kiwon lafiya da ɓangaren ilimi?
To, ɓangaren tsaro, na ji ƙaramin minista Bello Matawalle yana faɗan cewa shugaban ƙasa ya ba su 2025 duk yadda za su yi ƙoƙari su kawo harkan tsaro ya daidaita a ƙasar nan. Muna fatan hakan, kuma muna musu fatan hakan, kuma muna ba su goyon bayan Allah ya ba su sa'a hakan ya tsaya. Domin shi abin nan na rashin tsaro niyya ne. In kai niyyan tsaye da shi, za ka tsaye da shi. In kuma ba ka yi niyya ba, ba ka iya tsaye da shi ba. Saboda da yawa an fuskanci kaman akwai harkan jama'a ko kunce gwamnatin a ciki. Kamar lokacin da aka faɗa tun zamanin Goodluck aka ce, ko kuma yadda Abacha ya faɗa, duk hayaniya da tashin hankali da ka gani da ya wuce 45, 48 hours, so tabbas akwai hannun gwamnati a ciki.
Kwana 2 ke.
Babu yadda za a yi. So in sun gani za su iya, za su iya. Kuma gwamnati ba wai gwamnati ba ana maganan ko shugaban kasa ko abin nan ba. Gwamnati na da ya faɗi. Akwai maybe da abin da ya kama daga ciyamomi, a kansiloli, a ministoci, a wa'yansu ɓangaren tsaro haka, akwai gwamnoni, akwai abin duka da part of the government. So in daga cikinsu in aka ce za a daƙile abin, za a daƙile shi, za a daƙile shi. Amma kuma in dai ba a yi niyya ba kuma, hakan za a yi ta tafiya. Allah, muna fatan Allah Ubangiji ya ba su.
Amma ka gamsu da yanayin wannan kasafin kuɗi idan ka kwatanta da bariya?
To, Ka san babu abin da za ka iya ce harkar tsaro.
Bara?
Kullum an kana maganan kasafi na tsaro ma a Najeriya, har yanzu muna baya.
Duka kasafin kuɗin ne nake ma magana.
Yawwa, to kasafin kuɗin ai abubuwan na da yawa a ciki. So
Kuɗin da an ba da jimillar su dai naira tiriliyan 40 da wani abu ne.
Abin mamaki.
To ka gani shine muke.
Tiriliyan 45. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kawo mana mafita.
Ta yi muna godiya ƙwarai da gaske a honorable. A baya ga wannan, mu kalli mu leƙa jihar Gombe, inda shi gwamna Muhammadu Inuwa ya tabbatar da dokar wato na buƙata na masu wato buƙata ta musamman, yanzu ya zama doka. Shin ya kake ganin wannan dokan zai taimaka wajen bunƙasa wato musamman masu nema ta musamman, galibi na kasassu da dai makamantansu? Sannan idan ka kalli sauran ayyukan da yake ta yi na wadda musamman ma ga gina ita sakatariya wato ta jiha, sannan kuma ga da kauro ita wato ofishin 'yan majalisu da dai makamantansu, me za ka iya cewa kai?
To, kowa da takun lodayin shi.
Ko yau adawan aya cewa ya kare, babu abu faɗa saboda gwamna yana aiki.
Ba wai zancen adawa ba, ai mu ba mu adawa da shi ba, adawa muke yi ba.
To me kuke yi?
Mu muna faɗan abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya ne.
Ku 'yan jam'iyya kuma 'yan jiha?
mu 'yan ƙasa. Mu 'yan jiha.
To.
A matsayinmu na 'yan jiha muke magana, ba matsayinmu na opposition ba ko matsayinmu na Abin nan ba.
Na 'yan jam'iyya ba. Na'am, to.
Muna maganan abin da ya cancanta a yi wa jihar mu ne.
To.
Yanzu muka gama maganan abin da tsohon abin nan kakakin majalisa ya faɗa.
Yakubu Dogara.
Cewa arewacin Najeriya manyan mu ke cutar da mu. Ba gina katafaren wannan ba, ka gina wannan, ka gina wannan ba, shine abin nan din ba. Ka kasance mai tunani, shin wani legacy za ka bari? Ba wai ka gina katuwar government house ba, ka kara mata gate, ka yi mata wannan ba, ba shine legacy ba. Legacy da za ka bari shine mutum nawa ka fitar daga halin kuncin rayuwa suka zama mutane, suka dogara da kansu, suke tallafawa wasu ma, suke amfana a ƙarƙashin su. Shine legacy na ɗaya da mutane ya kamata su gane. Legacy na biyu, ilimi nawa ka ba da, mutane nawa suka yi ilimi mai inganci ƙarƙashinka har suka tashi suka zama mutane. Legacy na biyu. Legacy na uku, kiwon lafiya. Wani irin taimako ka ba wa kiwon lafiya har ya kai ga mutane suna jin daɗi, ko da yaushe za su je asibiti suna jin daɗi, za su je asibiti a atanshe su haba-haba, a musu treatment, su biya ɗan ƙalilan kuɗi a samu lafiyarsu.
To honorable, duk waɗannan abubuwan babu su ne?
Legacy na uku. Legacy na huɗu shine yaya ka zamar da jiharka jiha ta tsaro wacce babu hayaniya, babu tashin hankali, ko wayanka ka ajiye a nan zaka iya zuwa gobe ka same ta.
Amma na ga ya samu lambar yabo akan ɓangaren abin shafi harkar tsaro a arewa maso gabashin Najeriya.
Najeriya ga baki ɗaya babu inda ke da zaman lafiya ya wuce wannan jihar Gombe. Kai ka sani a tarihi. Babu.
To ka kenan yayi ƙoƙari.
A'a, wayan gaya maka kenan tun daɗin ma a haka.
To kafin ya zo ma kenan kake so ka ce.
Ai ya so ya haddasa mana ta rikicin. Allah ne ya dakatar da shi. So saboda haka batun wannan tsaro, alhamdulillahi, iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da 'yan uwanmu, addu'o'in da suke wa jihar, Allah na karɓa. Akwai muminin mutane wanda tun tale-tale sun mata addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'a su, kuma insha Allah tana ta ci gaba da zama lafiya.
Allah ya sa haka.
Amma abubuwan nan majorly, abubuwan nan da na lissafa, harkan kiwon lafiya, Ilimi da industrialization na jiha, opportunity gare shi.
Ilimi.
Akwai ma'adanai ga jihar nan, ga man fetur da aka abin nan. Menene ya kamata ya yi a matsayinsa tsohon ɗan kasuwa wanda aka san shi da harkar kasuwanci?
A tsohon ɗan kasuwa ko kuma ɗan kasuwa da har yanzu yana ɗan kasuwa ne.
A to ba har yanzu harkar siyasa shi kai in maka sakwatanci, harkar kasuwa, harkar abin nan yake yanzu.
Harkar gwamnati.
Harkar gwamnati yake yanzu, ba kasuwanci yake ba. A matsayinsa tsohon ɗan kasuwa da yake kai kaya waje, yake sayan su alkama su menene yana fita da shi, menene ya yi domin ya gina jihar a wannan ɓangaren noman da kuma abubuwan da ake nomawa, su zama cewa yau jihar Gombe na daga cikin ɗaya daga cikin jihohi masu sarrafa wannan abu?
Amma honorable, a nan muka yi ya shirin na cewar ya tafiya takanas, ya tafi ƙasar Morocco tare da tawaga mai ƙarfi, inda bayan dawowa nan ne aka ware kusan hekta 10,000 na noman rogo. Ba a ganin cewar
Morocco kan ko ni na je last month. Morocco kan ba wani abu ne ba. Lokacin da ya zo kuma abin nan ne ya je ai
Marrakesh ko
Trade ne ko menene abu zan ce maka. Wannan ko ni zan iya zuwa yin abin nan.
To amma kana maganar samar da harka bai fi noma da samar da ayyukan.
Menene yayi? Harkar noman rogon yana nan ana yin sa.
To.
Ka gan shi an kai an ja nuna maka hekta 100 ne ko hekta 10 ne?
Watakila ban bincika ba ne.
Ka je ka gani?
Ban je ba.
Akwai wanda kake ya taba ce maka ga hektan da aka ware, ga noman da ake
Kana nufin wannan a takarda ne?
A baki ne, ba ma bai kai ga, bai ma kai ga takarda ba, a baki ne.
Bai ma Na'am.
So ya kamata a ce opportunities din da muke da shi an bunƙasa su, an gyara su, an mai da jihar capital hubs na kasuwanci na arewa maso gabas, ta ƙara bunƙasa. Daman mu ne, ta ƙara bunƙasa, ta zama cewa jagorancin ita take tafiyar da jagorancin kasuwancin da wani duk wani industrialization na zamani a jihar Gombe. Burinmu kenan. Kuma insha Allah in muka samu dama za mu ga, za su gani yadda za mu haɓaka a tattalin arzikin Gombe, yadda za mu zama da jihar Gombe jiha wacce kowa ke tutiyan ya zo ya rabu da ita, ya zama kamanta.
Mu leƙa majalisa, mu kalli wani hoɓɓasawa da shi tsohon gwamnan jihar Gombe, wato Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, ya yi na batun wato ɗaga martabar wato a kwalejin wato koyarwa ta jihar Gombe zuwa jami'a, wanda dama wannan kuduri na san cewar a tsohon dan majalisar tarayya mai wakiltar wato Yamaltu Deba, Honorable Dr. Abubakar Yunus Osas, ya taba gabatar da wannan kuduri har ta je ta karatu na biyu, har ma abun yana gaban shugaban kasa, rashin dawowansa wataƙila shekara tsaiko. Ga kuma Ibrahim Hassan Dankwambo har an yi taron wato jin ra'ayoyin mutane dangane da wannan kuduri. Me za ka ce akan wannan kuduri?
To alhamdulillahi, ƙoƙarin dukansu biyu sun yi ƙoƙari, da wanda ya fara kawowa da wanda yanzu ya haɓaka shi, shi jagoran jam'iyyar PDP na jihar, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa abin da ya yi ya zanto abin da mutane za su amfana. Domin harkar ci gaba ne, domin an samu ilimi ya bunƙasa. In aka samu university na abin nan koyar da ilimi, so kaga shi ma ba ƙaramin jajircewa ba ne ba. Sai dai a yi ƙoƙari a saka major infrastructures da ake buƙata a wajen domin a ci gaba da al'amarin. Yawwa.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki ne ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tana take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda muka tattauna batutuwa da dama, kama daga wato tsokaci akan wato jawabin shugaban kasa da ya gudanar a taron manema labarai da aka yi a jihar Iko, a jihar wato a Iko, jihar Lagos, inda ya kawo wasu batutuwa wanda kuma ya jaddada wato kudurorinsa da kuma manufofinsa. A yanzu kam lokaci ya da zamu ba ku dama domin shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muka tattauna. Yanzu kam lokacin naku ne. Honorable, barkamu da dawowa.
Yawwa, barka.
To alhamdulillahi, a cikin jawabansa ya shi shugaban kasa ya bayyana cewar ba zai rage ministocinsa ba. Waɗannan ministoci kowa yana iya nashi ƙoƙarin, yana kuma ganin cewar kowanne ya bashi iya abin da yake ganin cewar zai iya yi, kuma ya san kowanne yana iya ƙoƙarinsa.
Haka.
Na'am. Shin kana akwai buƙatar a rage su daga 48 ɗin da ake da su zuwa yanzu?
Ba wai rage shi ne problem ba.
Tabbatar da cewa suna yin abin
tabbatar da abin da ya kamata su yi shine problem ne.
Na'am.
Shi minista, cabinet ɗin shugaban ƙasa ko cabinet ɗin kowane shugaba suna aiwatar da ayyukansu ne sakamakon in sun san shugaban mai bibiya ne da irin ayyukan da suke da irin assignment ɗin da ya ba su, shi ne za ka achieving ɗin abin da kake so.
Na'am.
Amma in dai za a baka, za ka ba da abu, kai aka ce kai mu ka yadda da mutum ka bashi, kamar yadda tsohon shugaban kasa Buhari ya rinka yi, to dole ne za a rinka samun lapses, dole za a rinka samun problem. So bibiyan su a koda yaushe, duk satin nan da suke zama suna fake meeting ɗin nan, ya kamata a ce ana yi, ana dubawa. Shine amfanin wannan fake meeting din.
Na'am.
Assignment din da na baka ka aiwatar, ka zo ka bani ba'asi, me ya faru, menene ya yi, menene damuwar, menene ya kawo, shine ai ake tattauna ko. So in har shugaba da za a rinka gaya mai kuma bai bibiya, Na baka assignment ka je yau kai covering din taron da ake yi maybe a Eagle Square. Na ce ka je gobe ana taro a Eagle Square, ka je kai covering. So ni kuma ban sa maka ido ba in ga ka je ko baka je ba, ko turawa kai ma kai baka je ba. So kaga nan ne ake samun lapses din.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To ina ganin bari mu je ga masu kallo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai.
Haka sa barka da rana, barka da ƙoƙari. Ina muka fatan alheri tare da bako da ya wannan gida na Kaftan Allah saka masa.
Muna amsawa.
Masha Allah, kuna tare da Abu Uba mai daga jihar Katsina.
Na'am.
Zan je magana ne akan dai maganar da ya shugaban kasa wanda take ta yawo dai a media da sauran kafafen watsa labarai irin na misalin Kaftan TV haka. Lallai irin bayanin da shugaban kasa ya yi, tsakani da Allah mu dai mutanen Najeriya ba mu ji daɗin shi ba. Wata kan har ma wani bayanin ma da shugaba zai yi, gwanda ma ya shiru da bakin shi, kar ma yi wannan bayanin ma ga baki ɗaya. Saboda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasa yanzu mai hankali da wanda ba ma mai hankalin ba ya cire ƙauna ga wannan gwamnatin da cewa za ta taimake shi. Shugaban ƙasa ne wanda shi ne lamba ɗaya, kuma shi ne kuke ganin cewa zai kawo, zai muku, zai kyauta muku. To amma menene shi na shugabanci kuna cikin halin haƙula'i, amma yake shi ba ma ya da na a cikin halin haƙula'in da suke ciki a yanzu haka. To kaga ya kamata ce duk wani ɗan ƙasa kuma da wani ɗan Najeriya ko ma ina yake ya kishin kan shi da cewar shugaban nan ba kishin shi ke ba, kuma bai damu da ainihin fitinar da take damun shi ba. To kaga sai karkaɗa kaɗin ƙuri'ar shi, sai ya ajiye ta. In dai mutum mai hankali ne, to ana masa hannunka mai sanda ne cewar wannan abin fa shi zai ta tabbata ko da shekara 8 ne zai akan shugabancin ƙasa, abin da zai tabbata kenan. Kaga mai hankali sai gane cewar inda aka dusa akan kenan. Lalle ya kamata muna ƙara kira da shugaban ƙasa da kuma ma'abota sun fara shugaban ƙasa su ƙara ce masa duk irin lokacin da zai faɗi maganganu, ko da dai ba zai kyauta mutanen Najeriya ba, to ya riƙa fitowa yana yin maganganu wanda suka dace masu.
Kana nufin cewa shugaban ƙasa ya ringa tausasa kalamai kenan?
Yawwa, ya sassauta kalamai akan ainihin waɗanda yake jagoranta. Ko ba komai dai wannan shugabancin da Allah ya ba shi, Allah ya tambaye shi ranar gobe kiyama.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan kasafin kuɗin da aka yi na naira tiriliyan 47, ka duba ka gani a fannin noma ma naira kaso 2 kaɗai aka ba shi. Yanzu kaso 2 a fannin noma menene za a yi? Kaga dai tun da ana nan dai akan wannan fitilar da rashin abincin nan shi za ta dawama a wannan tun da kasafin kuɗin ba a ba ka fannin noma abin da ya dace ba.
Na muna godiya ƙwarai da gaske.
Shugabanni na gari, ku tashi lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina kake kiran mu?
Abdul Fatah, kuna magana da Tanko Gobe daga Minna, jihar Neja.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Eh, zancen maganar jawabin da shugaban kasa yi, abin yana bani mamaki kamar ba shugabanci yake ba.
Me yasa?
Musamman maganar da ya na wannan dokan da yake da ya gabatar ma majalisa na tax reform. Yana magana da yan jarida yana cewa ba gudu ba ja da baya. Ban gane zancen ba gudu ba ja da baya ba. Wannan dokar da ya gabatar ba yan majalisa ne za su tabbatar da shi ba? In ba su tabbatar ba, ƙarfi zai musu su tabbatar koya ne da yake wadin ba gudu ba ja da baya? Me ya ma'anar wannan? Kamar ba shugaba ba, kamar ba dan demokradiyya ba. Kuma ko mulkin soja ne, ka gabatar da doka kuma kana jiran jama'a su tabbatar, su yadda da ita, su tabbatar da ita, kuma kana kiran ba gudu ba ja da baya. Shi in ba a tabbatar ba, dole za ka yi ma jama'a ko kuma za ka yi musu? Ka tuna kana da lokaci zaman da za ka yi a matsayin shugaban kasa, kwata kwata shekara 4 za ka yi. In an sake zaɓen ka ƙara wasu shekara 4. Kana gabatar da wata doka kana wadin ba gudu ba ja da baya, kamar me dole kenan ko me? Allah ya kyauta, Allah ya sa ku tashi lafiya, na gode.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan aka kwata talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudunmawar dangane da abubuwan da muke tattaunawa. A Honorable, kaji wasu daga cikin 'yan ƙasa su ma sun bayyana nasu ra'ayin dangane da wannan batu dai na shugaban ƙasa, shine ke yawo tun jiya da daddare har izuwa yanzu, shi kaɗai yake ta yawo a manyan shafukan jaridun ƙasar nan da kuma shafukan sada zumunta na zamani.
To, wannan da yake magana cewa ba shi zai tabbatar ba, yan majalisa su tabbatar. Su waye yan majalisan? Muna da yan majalisan ne?
To akwai 'yan majalisa ta 10.
Ta 10? Yan mabiya Shata.
To, mabiya Shata. Me suka bayan suna iya ƙoƙarin su?
Ba abin da za su iya yi, wallahi ba abin da za su yi.
To.
In har ya ce za a yi, mutum nawa ne ka ji sun fito sun goyi bayan Ndume da ya tsaya yana faɗa a kai?
Yawancin su shiru suka yi.
Mutum nawa ne? In ban da shi din akwai wani? Babu wani wanda ya abin nan. Kuma silencing ɗin shi za a yi, a yi shiru a aiwatar da dokar nan. Yadda Akpabiyon nan ya faɗa, ya ce ko an ƙi ko an so ko ana so ko ba a so sai an yi. Dama suna da wannan ajanda.
Bakin su ɗaya kenan Ce?
Bakin su ɗaya. Ai suna ga sun yi magana da shugaban ƙasa daman kafin ya fito ya magana. Ai duk abin da ka ji Akpabio ya faɗa, to ya samu backup daga presidency ne. Sun ba gaya mai iya ka je ka faɗa duk abin da za a yi, za a yi, kuma ba wanda ya isa. So mu dai mu wasa ƙumbanmu mu ajiye, ranar dangwale na nan zuwa za mu dangwala. In kuka baka sake baku taliya da 5,000 5,000 ko 10,000 10,000 kuka sake jefawa, wata bala'in ne za ku sake dafkawa kanmu, ba wani abin nan ba. Arewacin Najeriya yanzu mun kai mun gane ya kai ga duk abin da ya kamata ku sani, ku sani. Najeriya ƙasa ce ɗaya amma da bambance-bambancen ra'ayoyi da abubuwa. Abin da kaga bai yi favoring ɗinka ba, dole ne ka tashi kai magana a kai.
Na'am, har mu je mu kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum salam, bata Tanko Mubi ne sake dawo daga Mina.
Na'am.
Eh, zance yan majalisa to za su iya yin abin da ya yi, kuma game da makonka da ya ce in yan Najeriya suka sake da aka ba su taliya, ina so mutane su sani ba kowa aka ba taliya ba kuma ba kowa ya ba. Duka duka ma shugaban kasan kuɗa ne samu miliyan 9 ne, miliyan 8 ne da dubu 900. To mutanen Najeriya miliyan 8 ne da dubu 900. Akwai wasu wanda suke wannan ɓata garin da sauransu da komi. Babban kuma abin da ya cuci al'umma a wanga zaɓen shine wannan sabanin da aka samu tsakanin Peter Obi da Atiku. Kuma haka ba ƙuri'ar shi guda nawa ne da zai kai zaɓen nan? Ba kuma aka ba taliya ba da wannan abin. Da ikon Allah, in Allah da sun ga dama yan majalisar su dakatar da dokan tax ɗin, in ba su ga dama ba su yi fasa ɗinta. In Allah ya da 2027 yana zuwa za su gani da ikon Allah. Sai an jima, tashi lafiya.
To, muna godiya. Waɗanda alamu dai 'yan Najeriya a fusace suke da waɗannan.
Eh, to ai gwanda daman su fusata, daman kuma an daɗe yana fusata su. Su ne suka yi haƙuri, suka yi shiru, suka yi abin nan. Babu na gaya maka, babu ƙasar da ake ji wa cin mutunci, cin fuska irin ƙasar Najeriya. Kowane shugaba ya zo ya yi abin da ya ga dama ya tafi, sai Najeriya.
Ba tare da an sami taka masa birki ba.
Babu, sai Najeriya. A duk duniya babu inda ake
Kuma ai majalisar ne kamata su taka masa birki ai.
Ai wani lokacin 'yan majalisar namu su yi haƙuri, kamar wani lokacin kamar ba su da abin nan ne. So duk da mu ma muna fatan zuwa wajen, amma mu kuma muna fatan mu Zama masu kawo canji ne insha Allahu.
a kawo canji.
Yawwa.
To, wannan haka yake, bari mu karkare da
da bige-bige ba a buga.
Na'am, to lalle dai kai idan bari mu karkare da batun maganan Sanata Ali Ndume da aka je na mai da martani, yana cewa fa Arewa ba ci ma zaune ba ne, Arewa tana da abin da ta iya dogaro da kanta ba tare da ta jingina da kowane yanki ba, domin ko martani da yake ta me aka yi kara kai?
To ai na faɗa yanzu ba na gaya maka.
Kwarai.
Jiha ɗaya a arewacin Najeriya ta fi arzikin da jihar kudu gaba ɗaya suke da shi. Jiha ɗaya. Su kaka ko ba ce ma zaunin ba ne ba. In muka ga dama za mu yi, za mu yi. Gwamnonin ba su bar magana issue din tax ɗin nan, ko suna so ko ba sa so, za a yi, za a yi. Su haɗa kai gaban jiha, su koma ƙasashen Laraba su nemo da su a Russia, su je su haɗa kai da mutanen Russia da ƙasashen Laraba su kawo ci gaban arewa su gani. Billahi la ilaha illa, sai an manta da ƙasashen kudu, sai an manta da jihohin kudu. So abu ne mai sauƙi. Amma suka biye wa dan taro kobo da shugaban kasa ke kawo musu daga abin da yake ba su allocation ɗin nan, duk harkar banza ne. Kana gwamna, ina Allah ina gwamna, kafin kuɗin allocation ya zo, insha Allah na samu wajajen hanyar
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable. Ina ganin za mu dakata ana alabashi da muka samu wani lokacin a sabuwar shekara sai mu daura akai insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka nan za mu da sa'aya cikin shirin namu ne a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na jagoranci shirin, sai kuma mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa ta shiga taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar.